الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وإن لم يفعل ذلك فيكون هو المسؤول عن تقصيرهم.
نعم. To a wannan babi a cikin wannan littafi na Alfatahur Rabbani fi ma yahtaj ilaihi murid Tijani, yana magana ne akan wazifa ta shi muqaddami. Yana cewa abin da yake wajibi akan muqaddami ya gyara zahirinsa da baɗininsa, yadda zai zamo farko dai siffanta da ɗabi'u masu kyau irin na shugaba alaihi salatu wassalam, ya zama ɗabi'unsa sun dace, ayyukansa sun dace da aikin shugaba alaihi salatu wassalam, sannan kuma baɗininsa ma ya zama haka, zuciya fes take, Allah yake nufi. Ko kuma ko da a ɓoye yake, kada kuma tsakaninsa da muridansa, tsakaninsa da almajiransa mutumin kirki, idan ya ɓuya kuma yana yin wasu ayyuka da suka saba wa shari'a, to wannan in yi haka ya faɗi daga darajar muƙaddami. Ko da a zahiri ana cewa muƙaddamin ne, to a hakika ba muƙaddami ba ne a cikin wannan tafarki. Ya zama a zahiri zai zo a gan shi mutumin kirki, amma kuma zai canza kuya kuma ya dinga wasu abubuwa wanda suka kauce wa shari'a, yana fadawa cikin hududun layi, balantana yana mai halatta wannan. A to wannan kuma an shiga wata ƙofa kuma. In halatta wannan za a yi ma, to zai kai mutum zuwa ga ƙofar kafirci. Abinda shari'a ta hana zahiran, mutum ya kalli shi ya ce halal ne. Yanzu kamar giya, kowa ya san giya haramun ci, mutum ya kalle ta ya ce ai wannan halal ce, ai halal ce, babu komai, to wannan kafirci ne. Ko kuma a'a, abu ne wanda aka gan shi haramun ne, an san halal ne, abu halal ne, ya kalla ya ce wai haramun ne, to duk wannan zai kai ga mutum zuwa ga ƙofar kafirci. Idan muqaddami ya haka, to ya gabaki ɗaya ma to ai bai cancantanta ma shigo ya zama almajirin Shehu Tijjani ba. Dan zama almajirin Shehu Tijjani tashin farko, ka za ka fi ilma biyal hadi amar wa kuma an hana hana wa zajar, ka sumfatun da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, shine ce idan bai aikata haka ba, to sai ya zamo shine abin tambayo akan takaitar wato su wanda suke bin sa, tunda in ya lalace masu bin sa ma su ma za su lalace, to shine ku alhakin akan sa yake.
وميزان ذلك هو رفع الهمة عن التشوف لما في أيدي إخوانه.
Na'am. Yace ma'aunin wannan kuma, daga cikin abin da yake ma'auni a wannan shine muƙaddami ya ɗauki himmarsa ga barin tsinkaye ga abin da yake hannun 'yan uwansa.
من العرض الفاني.
Daga wannan tarkace wanda yake ƙararre, kad ya zamo kana muƙaddami ko kana wani jagoranci na addini, kuma wanda kuke ta'addin da su ya zama hankalinka akan abin hannunsu yake, su baka, su baka, su baka, su baka kullum han a to kaga wannan kai ma ka san ba za ka musu umarni su bi ba. Yawwa, abin da ake so kai walin mata qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barr rahim ila yana ni manufata ga al'umma kai in kora su zuwa ga Allah. Na'am.
وعن تكليفهم بما فيه حظ له كيفما كان.
Yace kuma ya Yawwa, kuma ya ɗauke himmarsa ga barin kallafa musu da abin da wani yake da wani rabo gare shi, duk yadda abin nan yake, kada ya dinga ya zama yana kallafa musu akan wani rabo. Na'am.
وإنما كان هذا الأخير ميزانا لما عداه من أركان الأهلية.
Na'am. Ya ce haƙiƙa bi wannan na ƙarshen da ya kawo, ya ce wani ma'auni ne ga wanda yawani ce shi wanda ba shi ba, daga cikin arkanan rukunai na cancanta ya zama shi muƙaddami.
نعم. ليزن به الموفق حال نفسه.
Domin shi wanda yake mai dacewa ya dinga auna wato halin kansa.
نعم، فكلما وجد فيه رائحة الدمع.
Yawwa, mutum da ta irin wannan mutum zinga auna halin kansa. In ka kana da kwaɗayi akan su ‘yan uwanka, kana da kwaɗayi akan abin da yake tare da su, to kai ma ka san inda za ka ajiye kanka. Yawwa, ka zamo tabi'un muridun ya fi cancanta gare ka da ka ɗauki kanka ka zama kai muƙaddami ne ko kai jagora ne na addini. Ko da ku ka haddace fannoni kaza da kaza kaza da kaza, ya zama zuciyarku akwai kwaɗayi da'iman, hatta shi kansa kira zuwa ga Allah da kake yi wani kwaɗayi ne a ce kana neman janyo wani abin duniya. Da wannan shi da kansa ya ture wani rukunai, wani babban ginshiki ne zama ahaliya gurin ya kasance muƙaddami. Bayan daman a can farkon babin nan ya gaya ma da tashin farko daga cikin wanda ya cancanta ya zama muƙaddami, ya zama ya fahimci abubuwan da ilimi akan abubuwan da suka wajaba a gare shi. Yau kamar fardu ainin, abin da zai gyara fardu aininsa da shi, kamar irin sha'anin sallah, sha'anin tsarki da sauransu.
نعم. فكلما وجد فيه رائحة الدمع.
Ko yaushe ne ya samu wani sansano na kwaɗayi a wajensa.
فيما يأتيه من قبل إخوانه.
Cikin abin da yake zuwan masa na fuskar ‘yan uwansa.
الذين يلقنهم.
Wannan wanda yake musu talƙini.
عرف أنه ليس أهلا لذلك.
To shi muƙaddami tun daga nan zai san cewa bai cancanci ya laƙana ɗariƙa ba, bai cancanci ga kwaɗayi, ya zama kana da kwaɗayi, bai cancanci ya zama zagora ba.
ولا مرادا.
Kuma bai cancanci ya zama muradu ba, ya zama muridi shi ya fi cancanta gare shi.
نعم، فيكون اشتغاله بإصلاح
Ishtigaluhu.
فيكون اشتغاله بإصلاح نفسه أولى له.
To a nan abin da ya cancanta gare shi, ya shagalta da gyaran kansa shi ya fi cancanta gare shi. Bai kai mukamin muƙaddami ba, bai kai mukamin ya zama jagora ba. Ah, to tun daga baki dai abin da ya gina lamarin nasa a kai zuci akan abin da zuciyarsa take kwaɗayi ne, neman tara abin duniya. Kaga bai cancanta ya zama jagora ba. Shi yasa kullum muke faɗa ita wannan ɗariƙa ko ɗariƙa tamu, ko in ce harkar sufanci ga baki ɗaya, ga baki ɗin ƙawa'idunsa da turakunsa an kafa shi ne akan wato kitabullahi da sunnar Manzon Allah.
نعم. نعم.
Yan kaga duk abin da yake faɗa irin abin da malamai suka ajiye ne ga mutumin da ya cancanta ya zama ko jagora ko ya zama ahaliya, duk irin abin da suka ajiye ne na mutum ya zama mai takawa, ya zama ba kwaɗayi, ya zama mai kaza, ko kuma mutum mai fatawa. Yawwa, da za ka ji hawo suna in suna so su suka a cikin wannan tafarkin, suna cewa ina aka ce a sanya wasu sharaɗai. Rashin sani bai san dukkanin wani fanni daga cikin fununu da ake amfani da shi a cikin shari'a ba, suna da ƙawa'idin, suna da shuruɗu na wannan fannin.
نعم. Gaskiya ne.
Ba wai ɗariƙa ce kawai mai shuruɗu ba, duk wani fanni da ka sani, hatta mawaƙa, idan mutum zai shi a irin waƙe da ake yi na yabo, ba a ruri shine ilimin sha'anin waƙa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To akwai ƙawa'id nasu, akwai shuruɗu nasu, duk malaman fannin duk sun shimfiɗa shi, kuma dole in za ka waƙa ka fiyo wannan shuruɗin da wannan ƙawa'idin da suka shimfiɗa. In sha'anin ilimin malikiya ka shiga, akwai ƙawa'idu nasu, akwai shuruɗu nasu da sunan fannoni da za ka ji ana suka a ce abu an ce za ka zikiri sai an samu wasu shuruɗu.
Na'am.
Da yawanci rashin fahimtar sha'anin wato harkar ilimi ne, don ka ji irin wannan a gurin yan uwa ana faɗar wannan. Yawwa.
Na'am. Fala yaqbalu at-taqaddum ala ahadin.
Yawwa, to bai kamata ya karɓi gabaci akan koda mutum ɗaya ba.
Wa ahara Allah ya ta'arrada lahu bi talabin aw istijlab shay'in.
Balantana ya bijira gare shi ne ga neman wani abu ko janyo wani abu.
Fa in fa'ala.
Idan ya aikata haka,
Hasira al-mizan.
to wannan awan ya riga, awan nasu ya riga ya taɓi ga baki ɗaya.
Na'am. Wal iyaz billahi min al-khusran.
Muna neman tsari ga Allah min al-khusran, daga taɓewa.
Na'am.
Saboda wanda yake idan mutum yana kan son zuciya, ya kifa akan son zuciyarsa, to duk wanda bai biyo ka shi ma akan wannan son zuciyar zaka dora shi.
Yawwa, shi almar'u ala dini khalilihi.
Na'am.
Mutum yana kan tafarkin wanda kake tare da shi, zaka zama irinsa. Masal jalisu salihi wa jalisu su'i kamar sal sahibil muski wa kiral haddadi. Haka shugaba ya faɗa. Shi aboki haka yake, ko na kirki ko ba, yadda ka san mai turare ko kuma inda ake harkar ziga-zigi na kira ɗin nan. Idan ka je ka zauna da mai turare, ko ba ka sai da turaren ko ba ƙanshin dai sai ka shigi ƙanshin nan. Haka in ka je inda ake kira ka shiga wajen, ko wutar ta ƙona ka ko wannan baci bacin da yake fitowa na ƙona ƙarfe da ake dame ka, to in ka ya zama ka ɗamfaru wanda yake ba mutumin kirki ba, kai ma babu makawa sai ka zama ba mutumin kirki ba. Idan ka ɗamfari wanda yake mutumin kirki, babu makawa kai ma sai ka zama mutumin kirki. Wannan shine asali a cikin rikar masha'ihu da ake yi, ba don wani abu ba.
Na'am. Na'am.
Shi in an ce shehi wanda ya zama Allah ya gyara masa zuciyarsa, ya zama na Allah tantagariya, sai ka kusance shi dan ɗabi'unsa suna su da irin ɗabi'unka.
Shikenan.
Saboda wancan asalin da shari'a ta ajiye cewa wato shi mutum yana yin kamar yana ɗaukan ɗabi'u da komai irin na abokin zamansa. To ka ji hikima a cikin su kusantar shiyuhu da ake shehu ne ba don wani abu ba. Ka samu wani na Allah mutumin kirki, mutumin kirki, ka zauna da shi. Kamar yadda sahabbai, shi sa sahabbai suka fi kowa, su sai suke tare da manzon Allah. Manzon Allah shi ne komai nasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa
Su kuma tabi'ai sai suka zauna da sahabbai. Kaga zaman su da tabi'ai shi ya janyo musu daraja, ya ɗaukaka, suka fahimci addini. To haka abin ya to ya to ya to haka kuma daga nan har ila yawmul qiyamati. Amma ka taso kai abokan zaman ka dish wasu sai dai a zauna a yi ta zagin mutane, ba mutanen kirki ba, kai ma ku haka za ka zama.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi yasa khairul quruni qarni.
Ƙarni.
Wannan zamanin na shugaba ba zamani irin wannan wanda suke tare da shugaba, suka riƙa daga shugaba alaihi salatu wassalam, sai Allah ya fifita su saboda zaman su da shugaba, saboda zama da wannan da zatin manzon Allah ya fi kowace ibada. Shi yasa duk abin da za ka yi ba za ka kai su ba wanda Allah ya kewaye manzon Allah da su.
Na'am.
Yawwa, to haka ne, in ka zauna da mutumin kirki sai ka zama irinsa. Wannan shine hikima a gurin zama gurin shehunnai, ka zama na Allah, ka zama mutumin kirki. Shi yasa can shau yake cewa walan mata qasdi fihimu an asuqahum, manufata ga halitta in kora su zuwa ga Allah ba ga kaina ba, su tafi ga Allah, su tafi ga sayyidina rasulullahi, shikenan. To kai ma haka jagora kake, haka muqaddami kake. Duk wanda ya zo nuna masa Allah, nuna masa manzon Allah. Duk wanda ya zo Allah annabi, duk wanda ya zo addini. Ba wai ga kanka za ka dinga nuna wa mutane ba. Na'am, to mu je.
Na'am. Na'am, ya wajen. Na'am. Wajen ne na dan kawai da gani ne kaɗan.
Wa qad jama'a sayyiduna radiyallahu anhu fi ba'd wasayahu.
Na'am.
Haqiqa maulanmu Shehu Tijjani ya tattara a cikin shashin wasiyoyinsa wato mafi girman wa'annan rukunai.
Mu'zama hazihi al-arkan. Faqala wa usi man kana muqaddiman ala ita'il wurdi an ya'fuwa lil ikwani an zalali.
Yace daga cikin wasiyoyin wannan fa duk abin da ya kawo nan wasiyoyi ne na Shehu Tijjani.
Na'am.
Duk abin da ya kawo mana anan wadan, to gashi nan zai ƙara daga cikin wasiyoyinsa. Yace ina wasici da duk wanda ya zama muƙaddami ne gurin ba da wuridi,
An ya'fuwa lil ikwani an zalali.
To yi rangwame, yi afuwa game da yan uwa ga barin abin da ya zama tuntuɓe ne.
Na'am. Wa an
Yawwa, ana tare da wani ɗan uwa ya zo da wani abu ɗan na kuskure ya faɗa, to a dinga afuwa ya balantana in kai ya taɓa, to wannan sai kai afuwa. Wa man taqama rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsihi hatta tuntu haka hurmatan lahi.
Na'am.
Yawwa, shugaba dan an taɓa zatin kansa baya ramuwa akan wannan, sai dai an taɓo Allah yana nuna mana. Duk da in ka nufo shugaba, to kuma Allah ka nufo, kana rashin ladabi a nan zuwa ga hadar Allah kai. To amma ana nuna mana kai ma an taɓa ka sai kai rangwame, sai kai afuwa. Abin da ake so kenan, ba kuma daga an taɓa ka ba kuma saboda an taɓa ka ce za ka yi raddi. Kai an taɓa ka, to kai waye da ba za a taɓa ka ba? Yawa, ai Allah ba a taɓa da janibi na sai na rasulullahi nan ne ba a musama.
Na'am.
Yawwa, sai ka ije wannan, amma dan an taɓa ka, to wannan kaga cewa cancanta ka ne.
نعم.
Yawa, to mu je.
نعم، وأن يبسط رداء عفوه على كل خلل.
Ya ce kuma ya shimfiɗa mayafi na rangwamansa a bisa dukkanin wani tuntuɓe.
نعم، وأن يجتنب ما يوجب في قلوبهم ضغينة أو شيئا أو هكدا.
Ya ce kuma ya nisanci duk abin da zai wajabta, zai kawo wani hikidu ko wani abu na kwafi a cikin zuciyoyin su ‘yan uwa. Duk abin da zai kawo wani abu na kwafi, wane ya ƙi wannan da son zuciya, to ya nisance shi a cikin zuciyarsa.
نعم.
Ya nisantar wannan daga su yan uwa. In ka duba za ga ita shari'a ga baki ɗaya, in ka duba za ga duk abin da zai kawo wani wato gaba tsakanin yan uwa, sai ga shari'a tana kore wannan abin. In dai kai duba za ga duk abin da zai kawo gaba tsakanin yan uwa ko kwafe ko kiyayya, shari'a za ga kore wannan abin take.
نعم نعم نعم.
Kaga sai aka ce wallahi ya haɗu ba ahadukum ala khidmati ahihi.
نعم.
Da neman aure, kada ka nemi aure akan neman dan uwanka. Yana nema sun yi rukuni, kai kuma ka faɗo, gashi ba a ɗaura auren ba, saboda wannan zai iya kawo wani kwafi da gaba.
Zai kawo gaba sosai kuwa.
Hatta cinikayya sai aka ce kakka yi ciniki akan cinikin ɗan uwanka, saboda me? Wannan zai iya kawo gaba. Idan ka duba za ka yi ta ganin wannan, za ka yi ta ganin wannan. Sai aka hana ku kasgaro a cikin shari'a. Yawwa, kaga duk irin wannan ka bibiya sai ga abu ne wanda zai kawo gaba. Yawwa, aka hana ka ma'amala da duk abin da zai zamo maye ne. Idan hankalinka ya tafi, ba abin da ba za ka yi wa ɗan uwanka ba, wannan zai kawo faɗa da rigima da tashin hankali. Yanzu a Bukhari mun shiga babin ciniki, za ka yi ta ganin irin wannan. Yawwa, duk shari'a ba ta so rabuwar kai, an fi so a dunkule a zama abu ɗaya. Su musulmi abin da aka so kenan, su zama abu ɗaya, saboda shi al-islam wato shugaban su ɗaya ne tak, shine sayyidina rasulullahi, shine shugaban kowa da kowa. To duk wanda ya zama musulmi ne, to yana cikin wannan wato zirin na musulunci na shugaba alaihi salatu wassalam. To so ake a zama ƙwaya ɗaya. Shi yasa in aka samu gaba tsakanin yan uwa, to shikenan kuma to an jijjige wani babban turke daga cikin turke na musulunci, kuma duk wata barna daga nan ne za ta shigo. Yanzu ko irin abubuwan da suke faruwa na tashe-tashen hankalin nan, inda za a yi haɗin kai sosai, wallahi ba isa a yi ba. A ce a samu haɗin kai da manyan, a samu haɗin kai sosai. Shi yasa shi musulunci yana son haɗin kai. Shi yasa aka hana wato shi muƙaddami duk abin da zai janyo gaba a cikin yan uwa, to dinga kawar da wannan abu. In ma an ga wani abu ne ko haƙƙi na wani, wani ya danne, to kai kai amfani ko da aljihunka ko da kuwarka ko da wata hanya ka gusar da wannan abin. Abin da ake yi kenan.
نعم، وأن يسعى في إصلاح ذات بينهم.
Kuma ya dinga kai kwa da komowa cikin gyara tsakaninsu.
وفي إزالة كل ما يوجب بغضا في قلوبهم بعضهم لبعض.
Yawa, da kuma gusar da duk abin da zai kawo kiyayya a cikin zuciyarsu, ya zama shashi ya dinga kin shashi.
وإن اشتعلت نار بينهم سارع في إطفائها.
Sare ko sara a fi irfa'iha ko idan wata wuta wata gaba ta huru tsakanin yan uwa, ba wai tsaya za ka yi ka goyi bayan wannan ba, to kai kai ne baka da gaskiya. A'a, ƙoƙari za ka yi cikin fice wannan wutar. In wanne ya ɗan ci kuɗin wani, ba mamaki wata buƙata ce ta sa, ba ganganci ba, inda hali ɗauko ka bayar daga ce a kashe wannan wutar, da Allah ka yi haƙuri. Yawwa, in wasu ‘yan uwa ne, duk dai abin da zai kawo gaba tsakanin ‘yan uwa, to haka duk shugabannin mu haka suke yi. Ko a wani garin ne aka ji wasu suna gaba, to yanzu yanzu nan sai a fita dan a je a yi musu sulhi. An ce Shehu Man Tijani, Allah ƙara masa yadda, kaga akan hanya ya koma zuwa ga rahamar Allah, ya fito zai tafi Jos, daga nan an ce Zariya zai biya, ba wani abu ne zai kai shi Zariya ba, sulhi.
Wasu ‘yan uwa an ɗan samu wani ɗan saɓani, zai tafi sulhi. Kaga yana kan harkar Allah. Abin da ya fito aka nufi Zariya kenan, akan hanya kuma Ubangiji ya lamarin sai ya koma ga rahamar Allah. To kaga yadda shi shugabannin suke da'iman da aikinsu da ahwalinsu da faɗinsu dilala suke zuwa ga Allah. To alhamdulillah.
نعم.
Wal yakun sa'ayu fi zalika talaban limarbatin lahi la li hazzin za'idin ala zalika.
لمرضات الله تعالى لا لحظ زائد. نعم.
Yawa kuma ya zama aikin nasa duk abin da yake yana neman yardar Allah ne, ba mu wani rabu wani hazzi na duniya ba, a'a, duk abin da yake yi yana yi dan neman yardar Allah ne. Alhamdulillah.
عافية.